Sannan ya cika ni'ima a gare mu. Ina mai shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin da ya yarda mana musulunci a matsayin addini. Ina mai shaidawa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Mazalla sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu akan cewa mu yi riko da karantarwar shi, mu yi riko da abin da yake hanyar shi ce. Sannan kuma ya ja kunnen mu akan dukkan wani abu wanda yake kagegge da sunan addini. Tsira da amincin Allah su tabbata akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani cewa iya daga cikin ni'imomi mafi girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada a kanmu ita ce ni'ima na abin da ya shahi addini. Wannan addini kuma na musulunci, wannan ni'ima Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne ya tabbatar da ita, ya cika ta akan wannan al'umma. Da haka mu riƙa jin wannan abin a matsayin wani gata wanda bayyada tsara, bayyada wani aboki, bayyada wani tsarin da zaka haɗa shi da shi. Wannan musuluncin kuma ya zamanto musulunci ne lahiyayye yanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Yan uwa musulmi, da wannan musuluncin ne za mu iya gane menene abin da ke gaskiya da abin da yake bata ne. A ciki za mu gane miye abin da yake alheri akan abin da yake sharri ne. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa yanzu zai zama ɗaya awa man kana maitan, mutumin da ya zamanto macecce. Me ake ni da macecce a nan? Mutumin da baya da addini. Fa ahyaynahu, Allah ce muka raya shi da karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka raya shi da addini, sannan muka sanya mushi wani haske, yana tahiya a cikin wannan hasken a tsakanin mutane. Yanzu wannan mutumin zai zamanto ɗaya sama da mutumin da ya zamanto shi kuma yana tahiya a cikin duhu? Da wanda yake tahiya cikin haske da wanda yake tahiya a cikin duhu, babu yanda za a yi su zamanto guda. Wanda yake tahiya cikin haske shine mutumin da yake tahiya akan addinin Allah, addinin da Ubangiji subhanahu wataala ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Amma duk mutumin da ya bar musulunci, to shi kuma wannan mutumin yana tahiya ne a cikin duhu bayan duhu. Allah ce laisa bi kharijin minha, babu yanda za a yi ya iya fita daga cikin wannan duhu. Yan uwa musulmi, iya daga cikin mafi girman abin da ke rushe addinin Allah subhanahu wata'ala, yake zamantowa ƙalubale da barazana akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, babu kamar abin da ake cewa bid'a. A ƙirƙiri wani abu da sunan addini a saka shi cikin addinin, amma laisa huwa min addini fi shay, ba addini ba ne ba, saboda babu wani dalili ko wata hujja imma a Ƙur'ani ko a hadisi wanda yake tabbatar da wannan. Yan uwa musulmi, iya daga cikin musibar da yake samun mutum musulmi a cikin addinin shi, aikata abin da yake bid'a, ka aikata abin da babu karantarwar Allah a kai, babu karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kai. Idan ka ce wane ina dalili, sai ka ce an jima ana yi. Wane ina dalili, sai ka ce ai haka muka gada kabiran an kabirin, uwaye da kakanni haka ake yi. Wannan ba zai zamanto hujja da sunan musulunci ba. Duk abin da za ka aikata ka samu lada, to ka tanadi dalili da za ka riƙe a hannunka. Idan ka je Ubangiji ya ce me yasa kai kaza, ka ce Ubangiji saboda dalili kaza. Me yasa kai kaza? Saboda kaza. Me yasa kai kaza? Saboda kaza. Amma ka ga mutum tun a nan yana aikata ayyukan da lada ake nema a cikin aikata su, amma bai da hujja, bai da dalili, kuma bai san ba ta ina aka ɗauko wannan abin aslan aka kawo shi kuma yake bauta wa Allah subhanahu wataala da shi. Yan uwa musulmi, bid'a shine abin da ke kashe addinin Allah murus, ya zamanto addini ya lalace, an rasa ma ina ne abin da yake na gaskiya. Me yasa? Saboda duk lokacin da mutum ya kirkiri bid'a, to zaka ga yana baiwa wannan bid'ar kariya sama da yanda yake baiwa addinin da manzo Allah zo da shi kariya sallallahu alaihi wasallama. Yan wa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen duk wani mai imani akan cewa ya nisanci bid'a. A cikin hadisin Al-Irbad ibn Sariya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu wa'azi, wa'azin da ya sa zukata suka tsorata, idanu suka zubar da hawaye. Sai suke cewa ya ma'aikin Allah, wannan wa'azin kamar na wa'azin mutumin da yake ban kwana. Ya ma'aikin Allah, kamar na wasici, mi za mu riƙe ko da ka mutu ka bar mu, da mi za mu yi riko a ɓangaren da ya shafi bautan Allah subhanahu wataala? Mazalla ce ina muku wasici da abubuwa kamar haka. Abu na farko, usikum bi taqwallah, ina muku wasici akan ku ji tsoron Allah a cikin maganganunku, cikin ayyukanku, cikin kaikawanku, duk abin da za ka yi na mu'amalar rayuwa ne, tsakaninka da wani ne, tsakaninka da iyalinka ne, harakan aikinka ne, ka ji tsoron Allah a cikin wannan al'amarin.
Wannan tsoron Allah shine bakan damiyar nasihar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai da waɗanda za su biyo bayan sahabbai mu kenan, cewa mutum duk abin da zai yi ya ji tsoron Allah. Bautan Allah za ka yi, ka sanya Allah a ciki, neman yardan Allah kake yi, ba faman kare cewa ba ai haka muka tashi muka ga ana yi, da haka mu ma za mu ci gaba da yi. Wannan ba hujja bace ba. Manzo Allah yake ce musu ku ji tsoron Allah, was-sam'i wa ta'a, game da abin da ya shahi shugabannin da Allah dora muku, ku saurari abin da za su haɗi muku, ku musu biyayya. Sai mazala ke cewa wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa aka ɗoko aka ɗora muku a matsayin shine shugaba, ya zama to shine shugaba, to wajibi ne ku biyayya a gare shi. Sai mazala ke cewa fa innahu man ya'ish minkum, ku sani cewa duk wanda Allah ya raya shi a cikin ku zai ga saɓani da yawa, zai ga ce in ce da yawa, wane ce kaza, su wane su ce kaza, ɓangare kaza su ce kaza, fa sayara ikhtilafan kathira. Mazala ce dan haka abin da nake horon ku akai, fa alaikum bi sunnati, ku yi ruko rukon kankamo da sunnata, ku yi riko da sunnata da sunnar khalifofina wanda suke shiryayyu, wanda suke dora mutane akan hanyar shiriya, su ne Abubakar da Umar da Usman da Aliyu radiyallahu anhum ajma'in. Mazala ce abin da waɗannan suka tahi a kai da abin da na tahi a kai, wannan abin shine za ku riƙe a matsayin addinin da za ku bauta wa Allah subhanahu wataala. Mazala ce addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da wannan abin da haƙoranku waɗanda suke matamna, wanda in ƙashi zaka kama da shi zaka kama, to da wannan haƙoran zaka riƙe addinin, ka riƙe shi gamgam, babu zancen wasa a ciki, babu zancen wani ya kutso maka da wani abin da baya cikin addini. Sai mazalla ya ƙara da cewa sallallahu alaihi wasallama, wa iyyakum, mazalla ya ce ina kashedunku wa muhdathatil umur, game da fararrun abubuwa, kagaggun abubuwa, kirkirarrun abubuwa, abin da za a kirkira a sa da sunan addini, amma wannan abin ba addini ba ne ba. Mazalla ce ina muku kashedi da wannan. Mazalla bai tsaya a nan ba, sai ke fa inna kulla bid'atin dalala, ku sani cewa dukkan wani abin da yake kirkire da sunan addini, a ce ku yi kaza ma akwai lada, alhali babu dalilin Qur'ani ko hadisi, mazalla ce wannan abin da aka kaga kowane iri ne, mazalla ce bata ne. Kaga wannan kullu ce kulliya, ta haɗa dukkan wani abin da baya cikin addini. Duk yanda kai kake ganin shi mai kyau ne, wani abin baya da kyawu, saboda Allah bai shar'anta shi ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai karantar da shi ba. Yan uwa musulmi, me ake cewa bid'a? Abin da ake cewa bid'a a cikin ta'arifinta suna cewa tariqatun fi muhtara'a fi dini, ita ce wani salo ko wani aiki ko wata hanya wadda aka kirkira amma da sunan addini, laisa laha dalilun min kitabin aw sunna, babu dalili a cikin Qur'ani wanda yake tabbatar da wannan aiki, sannan babu dalili a cikin hadisi wanda yake tabbatar da wannan aikin. To wannan abin shi ake cewa bid'a. Mutum ya kirkiri wani aiki da sunan a samu lada, amma babu hujja, babu dalili akai. So da yawa mutum zai ce to kaza in ne bai da kyau. Eh, bai da kyau saboda manzalla bai karantar ba, kuma kai baka his manzalla sanin abin da ya kamata ba a yi da sunan abota wa Allah subhanahu wataala. Manzalla me yake cewa sahabbai? Ana atqakum lillahi wa akhshakum lahu. Manzalla ya ce na hi ku gaba ɗayan ku jin tsoron Allah, na hi ku kiyaye dokokin Allah. Abinda manzalla bai ɗauko shi a matsayin bautan Allah ba, kai da ni da kai a yau bin mu da wannan yancin da sunan addini mu ɗauke shi mu kashi cikin addini da sunan in aka yi kaza za a samu lada, babu wannan. Ka duba hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya shiga cikin gida sai yake samun labarin ai wasu mutane sun zo kamar haka. Wani ya zo yake tambaya, wasu tawaga ta sahabbai suka shigo gidan manzala suke tambaya ya manzala ke bauta wa Allah a cikin gida. Aka ce yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Waɗannan mutanen ɗaya daga cikinsu ya ce shi daga yau ba zai ƙara yin barci da dare ba, kullum ƙiyamu laili zai riƙa yi. Sai suka ce aina nahnu min rasulillah, ina mu ina manzan Allah, kenan mu dole mu kama jikinmu mu yi aiki da yawa. Ya ce shi ba zai ƙara yin barci da dare ba, kullum ƙiyamu laili zai riƙa yi. Ɗaya ya ce ba zai auri mace ba saboda kar ta shagaltar da shi game da bautawa Allah. Ɗaya kuma ya ce ba zai ƙara cin abinci da rana ba, kullum azumi zai riƙa yi. Ɗaya kuma ya ce ba zai ci nama ba saboda cin nama kayan daɗi ne, ba zai ci ba. Bal a wata riwaya kuma an samu wani shu kuma yana azumi sannan kuma yana tsaye a rana. Manzala sallallahu alaihi wasallam cewa wannan lahiya, aka ce ai wannan azumi yake kuma ya ma Allah alƙawalin cewa ba zai shiga inuwa ba. Manzala ke cewa muru akhakum an yastazilla, ku umarci dan uwan ku ya shigo inuwa, ba haka ake bauta Allah subhanahu wataala ba. Waɗannan mutanen da suka shiga gidan manzala suka yi bayani suka ƙare, manzala da ya zo aka bashi labari ya fito masallaci ya hau saman mimbari yayi yabo ga Allah yayi jinjina ga Allah, sai yake cewa me ya samu wasu daga cikin ku?
Wani ya ce ba zai ci nama ba, wani ya ce ba zai yi aure ba, wani ya ce ba zai yi barcin dare ba, wani ya ce ba zai ci abinci da rana ba, kullum azumi zai yi. Sai manzon Allah yake cewa amma ana, ku sani ni manzon da Allah ya turo muku, ina barci wani lokaci a cikin dare, wani lokaci in tashi in yi qiyamul layli, sannan kuma wani lokaci in yi azumin nafila, wani lokaci in ci abinci da rana, sannan kuma wa akulul lahama, ina cin nama, sannan kuma law atazawwaju nisa, ina auren mata. Manzala da ya gama bayani sai ce famar raghiba an sunnati falaysa minni, duk mutumin da ya kauce game da barin sunnata, manzala ce baya tare da ni. Me za mu fahimta a cikin wannan hadisin? Yin azumin kullum shine laihi, yin qiyamul lailin dare fare shine laihi, ko kuma rishin tabattul shine laihin? Kaga duka waɗannan in ka ɗoka ka ɗora a ma'auninka na hankalinka kai ba maganar bauta Allah ba, sai ka ga yin azumi kullum ai abu ne mai kyau, yin qiyamul laili dare gaba ɗaya ai abu ne mai kyau. Amma manzon Allah ya ce musu a ƙarshe? Duk wanda ya fita daga karantarwa ta bai tare da ni. Wannan yake maka hatsarin duk aikin da kai ne zaka kirkira. Kaga da yin azumi kullum abu ne mai kyau, to amma aka tunda manzon Allah ya ce baya cikin karantarwa na, ko kai Allah ba zai baka lada ba. Yin qiyamul laili dare gaba ɗaya daga farkon dare har ƙarshe kullum, wannan idan kai saban Allah ne, ba bautan Allah ba ne ba. Me yasa? Saboda ba tsarin karantarwar annabin da Allah ya ko ba ne ba. To shine abin da yake wajibi mutum musulmi kan shi ya waye akai. Duk abin da zai amsa sunan bid'a ana ta rigima babu dalili, wallahi ka wanke hannunka akan wannan abu, babu wani alheri tare da shi. Alheri ya takaitu, ya killatu a cikin abin da manzon Allah ya zo da shi. Duk abin da manzon Allah bai zo da shi, ko ya kake ganin shi mai kyau ne, babu alheri tare da shi. Ɗan uwa musulmi, wannan shi ake cewa bid'a. Sannan wannan bid'ar nan mardudatun, duk aikin da aka yi akan bid'a abun maidawa ne, ba amsa, rejetan shi ake yi. Wa ya faɗi haka? Manzon Allah ya faɗi. Manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man ahdasa, duk wanda ya kirkira, fi amrina, a cikin wannan al'amarin namu na bautan Allah, abin da ma laysa minhu, baya ciki, fa huwa raddun, an maida maka abinka. Ka duba manzon Allah yayi precision abin tak, fi amrina haza, a cikin wannan al'amarin namu. Me al'amarin mu? Addini. Kakka yarda wani ya wawantar da hankalinka ya ce maka to da ake sa mikro ai sha bid'a ne, fanka da ake sa ai bid'a ce, a ɗauki jirgi a hau jirgi a tai ake haji ai ɗan da sun hau. Wannan ba maganan bautan Allah ake ba, wannan hanya ce da za ta sadar da kai zuwa ga bautawa Allah, amma ba shi ba ne bautan. Duk abin da za a ce kaza ladan shi kaza ne, to dole ne ya huto daga Allah ko manzon shi. Fi amrina haza, mazalla ce a cikin al'amarinmu wannan na addini, ka ce kaza ya halatta ko kaza bai halatta ba, ko kaza akwai lada kaza, ana bin ka bashin dalili a ina Allah ko manzo suka yi wannan bayanin. Dole ne mutum ya bauta wa Allah akan wannan tsarin. Me yasa? Saboda kar ka yi aiki ka gaji, ka je gobe kiyama a ce ba wanda ya saka. Amilatun nasiba, an yi aiki an gaji a duniya, amma an je gobe kiyama babu lada. Can da Allah yake cewa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, waɗanda za su yi aiki su yi aiki su yi aiki su je gobe kiyama wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun, ya bayyana a gare su a gaban Allah abin da ba sa tsammani. Suna tsammanin aikin alheri suka yi, ashe bid'a ce suka yi ta aikatawa. Allah baya ba da lada akan bid'a. Ashe bautan Allah tsari ne na Ubangiji subhanahu wataala, ya turo annabi dan ya faɗi mana, ya ɗora hannunmu ga yanda za mu. Kenan duk mutumin da ya huta daga wannan ya ce a ai abu kaza ma me laihin shi, sai ka aikata, shikenan zaka mutu kuma babu wani lada akai. Ka wahaltar da kanka a banza, in duke ka ce ka wahaltar da ita a banza, lokacin ka ka wahaltar da shi a banza. Aikata bid'a bai da wani amfani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki. Kaga man amila amalan na kira ce, wan nakira fi siyaqil umum tufidu wan nakira fi siyaqil kalam tufidu umum. Idan aka ce abu na kira ne, abu ɗaya yake, man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, kenan koma wani irin aiki ne, duk yanda kake ga aiki ne mai kyau, mazala yake cewa in bayya cikin karantarwar fa huwa raddun, an mira maka abinka. Ai ko manzo sallallahu alaihi wasallam da aka yi ba kayan wasa ba ne ba, da kowa zai miƙe kafa a yau ya ce ya kirkiri kaza, ai kaza, ai kaza ma iya da lada, bai kai abin rigima ba. Duk abin da yake bautan Allah ne, babu wani rigima a cikin shi. Wallahi addinin na ƴan uwa musulmi fari ne kal, bai da wani datti ko wani rigima ko wani kaza ko wani kaza. Ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce musu wanda ya rayu zai ga maganganu da yawa, amma ai an baka inda zaka koma. In ka koma kan kaza, bakka cikin wata fitina ko wani tashin hankali ko wani rigima da wani, bakka da rigima kowa. Abu kaza me ba addini ba ne, ba addini ba ne ba.
Abu kaza addini ne, ga dalilin shi, ga dalilin shi. Wannan shine abin da yake wajibi akan mutum musulmi ya bauta wa Allah subhanahu wataala akan shi. Ɗan uwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hukumta mana cewa dukkan wata biɗa bata ce. Don haka yake faɗa a cikin kowace huɗubar shi da zai yi, saboda ya riƙa jan hankalin musulmi cewa su nisanci ƙirƙira da sunan addini. Mai mazalla yake cewa? Inna khairal hadisi, ku sani mafi kyawun zance, kalamul kitabullahi, shine littafin Allah. Sai ya ce wa khairal haɗi, ku sani mafi alherin shiriya, hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine shiryaswa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa sharral umuri, mafi sharrin al'amura a ɓangaren addini, muhdathatuha, kagaggun abubuwa, kirkirarrun abubuwa. Yanzu ka duba mutumin da yake bayyana jihazul mana a ɓangaren da shi addini, yau sai a kirkiro ta bid'ar da kai da kanka ka san shi aka fara ta. To can al'ummar suka wuce a baya gaba ɗaya ba san ta ba, amma kai yanzu yau kai kayi uwa kayi madaukiya akan wannan abu, kai ma ka san yaushe aka fara ta. Alhali an bauta wa Allah shekara dubu da ɗoriya suka wuce, kuma Allah ya ba da taskiyan cewa waɗannan mutane 'yan aljanna ne. Ka ɗauki bid'an da a yau ake cece ku ce a kai, wanda bai kamata ba mutum musulmi guda biyu su yi ja'in ja akai. Biɗa ta maulidi ba addini bane, ba tsarin addini bane ba, babu wani dalili na addini da yake nuni akan wannan, babu. Duk yanda zaka ce ai da ka taso ma haka ana yi, babu shi, ba addini bane ba, kwata-kwata babu shi. Me yasa? Mazalla bai karantar ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, Aliyu bai yi ba. Yanzu makaranta magana manzala me yake cewa? Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz. Duka ba ta ciki. Sannan duk mutumin da yake kallon kafafen sada zumunta na zamani a yau yana kallon irin rashin kumyan da ake yi wa Allah da manzan shi akan al'amarin da ya shafi maulidi, saboda dama ba addini bane ba. Duk lokacin da aka buɗe wata ƙofa wadda ba addini bace ba, to mutane mai suke yi? Tawassa annas ya tawassa'una fiha, za su riƙa ƙara faɗaɗa ƙofar, ana faɗaɗawa. Yanzu dukanmu da muke zaune a nan muna kallon abin da ake a garin nan nan da shekara 4, 5 da suka wuce. Bayan an kammala abin da ake cewa maulidin, kuma akwai abin da suke cewa zagaye. Haka ne, za a huto a bi titunan gari ana ta zagayawa. Wannan abin duk wanda yake garin nan da shekara kamar 5 ya san lokacin da aka fara shi. To menene dalili akan shi kuma? Babu, saboda asalin wancan ima babu dalili akai. To amma da yake ita biɗa batta da wani kaidi, batta da wani ka'ida, batta da wani abin da za a iyakance ta, shikenan duk abin da mutum ya rakito sai yayi, saboda babu wani ka'ida da ake tahiya akai. Wallahi ƴan uwa musulmi, mutum ya makan shi adalci. Duk abin da za ka yi a rayuwarka kana buƙatan ka daidaita abubuwa, ka daidaita kaza, ka tsara kaza, saboda kana so ka yi najahi, saboda kana so ka ci nasara a ciki. Sai addinin Allah kawai za a ce haka nan za a bar shi ta ci barkatai. Yau wani ya kirkiro kaza, gobe wani ya kirkiro kaza, jibi wani ya karo kaza. Babu wani maganan bacin rai ga wani, ko a in ne kaza na bata wani rai, ko kuma a in ne kaza na daɗa ma wani. Babu wannan magana gaba ɗaya a cikin addinin Allah. Bauta ne kake ma Allah don ka samu yardan Allah kawai. Ba magana suwa ne bane ko suwa ne. Abin da ya shahi ihdath da aka yi na maulidi da aka kirkire shi, ba a kirkire shi ba sai ta shekara karni na huɗu bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samar shekara 400. Suwa suka kirkire shi? Asalin ƙasar Misra, ƙarƙashin wata daula da aka kafa, wata gwamnati da ake kira su da suna Al-Ubaidiyya, Al-Fatimiyun, wasu mutane.